Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake sauraron mu masoya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a cikin wani sabon shirin na labaran Barca. A cikin shirin namu na yau za ku ji labarai guda 14 masu tashi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a yau. Farawa da bismillah, labari na farko. Barcelona za ta buga wasanta na farko a sabuwar shekara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Las Palmas, tsohuwar ƙungiyar da Pedri ya baro. Rabon da ƙungiyar ta yi nasara a kan Barca tun 1991, wato kimanin shekaru 33 kenan. A labari na biyu kuma, an tambayi Estevao Willian, wato Messinho, ɗan wasan da Barcelona take nema kuma yake so ya zo Barcelona, akan Vitor Roque, inda ya ce Vitor Roque abokina ne, za mu iya zama 'yan wasa masu hatsari da za su buga wasa nan gaba, wanda hakan ke nuna ɗan wasan ka iya dawowa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Yaro ɗan shekara 16 da ke buga lamba 3 mai suna Albert Navarro ya ɗauki atisaye da babbar ƙungiyar Barcelona saboda babu Marcos Alonso. Yana daga cikin 'yan wasa mafi ƙarancin shekaru da ya soma buga gasar zakarun nahiyar Turai ta matasa, wato UEFA Youth League, inda ya zira ƙwallo, amma har yanzu bai buga wa Barca Athletic wasa ba. Shi dai wannan ɗan wasa kana ganin shi kasan shi ne lange-lange mai ramar ƙeta. Wannan shine labarinmu na uku. A labari na huɗu kuwa, Raphinha na ɗaya daga cikin 'yan wasa 11 mafi kyau na La Liga a watan Disamba. Shin kuna ganin ya cancanta kuwa? Wannan shine labarinmu na huɗu. A labari na biyar kuwa, za ku ji cewa a hukumance gabatar da ɗan wasa Vitor Roque ga 'yan jarida domin soma wasa an ɗaga shi sai zuwa nan da 5 ga watan Janairu. Barcelona za ta yi amfani da 3 ga watan Janairu da aka saka kafin wannan lokacin domin shirya wa wasan Las Palmas da za a yi. Sai dai kuma bayan kwana 3 ana tunanin cewa ɗan wasan Vitor Roque ka iya soma wasa da Barcelona. Wannan shine labarinmu na biyar. A labari na shida kuwa, za ku ji cewa wakilin ɗan wasan nan Estevao Willian, wato Andre Cury, zai zo Barcelona a wannan satin domin samo mafita a wajen ganin ɗan wasan ya soma bugawa ko kuma sawa Barcelona wasa. Wannan ɗan wasa mai sulhu yana fatan ya ga ya zo Barcelona. Sai dai kuma kuɗin neman Estevao ya yi tashin gwauron zabi zuwa fam miliyan 56 sabida neman da manyan manyan kulab suke yi masa daga tarayyar Turai. Dan wasan ya ƙi ƙema da ya ce Barca yake so ya je duk da matsin lamba da yake samu daga ƙungiyarsa ta Brazil. A labari na bakwai kuwa, za ku ji cewa shekaru 10 kenan cif cif da Barcelona ke buga wasansu na farko a sabuwar shekara a waje ba a gida ba tun 2014. A cikin wasannin nan da Barcelona ta buga na shekara 10 wasan farko a waje a farkon shekara, Barcelona ta yi nasara a guda huɗu, ta yi kunnen doki guda uku, sannan ta yi rashin nasara guda biyu. Muna fata wannan wasa da za mu buga na gaba mu yi nasara. A wasanmu ko kuma labarinmu na takwas, za ku ji cewa an bayyana ƙungiyoyi waɗanda suka fi kowace ƙungiya kuɗi a duniya, inda Barcelona ta zo ita ce ta uku. A ta farko Real Madrid ce, inda take da euro biliyan 5 da miliyan dubu ɗari huɗu da casa'in, sai kuma Manchester United mai biyo mata baya, inda take da euro biliyan 5.443, sai kuma FC Barcelona da take ta huɗu da euro biliyan 4.98. A labari na tara kuwa, an tambayi Messinho labari akan wani gari ya kamata ya fara zuwa kuma yake burin ya ga ya je. Dan wasan ya kada baki ya ce shi a tafau Barcelona yake so, babu wani tantama ita wannan birnin yake so ya ga ya fara zuwa. A labari na 10 kuwa, hira ce da aka yi da Frenkie de Jong, inda yake zayyana wa manema labarai cewa ya ce Barcelona ta kasance masa yana ƙungiyar ne da yake matuƙar fatan ya ga ya kasance tun yana yaro. A kalaman nasa, Frenkie de Jong ya ce, "Ina ƙungiyar da nake mafarkin kasancewa a ciki." Ya ƙara da cewa ban lashe kofuna da kyaututtukan da nake fatan lashewa ba, kuma ban kasance ɗan wasan da nake so na kasance ba. Har yanzu zan iya gyara wasana domin ina da lokaci. Ina so na zama na kai matakin da na so insha Allahu na ga na kasance da wurwuri. Ba na jin zan zama mai horarwa, in ji Frenkie de Jong, inda ya ce bayan na gama buga ƙwallo ta tabbas ba na so na zama wani mai horarwa.
A labari na 11 kuwa za ku ji cewa Joan Laporta yanzu haka yana ƙasar Dubai ta daular Larabawa domin shiryawa lokacin cinikayyar 'yan wasa ta bazara mai zuwa. A Dubai yake so ya samo masu zuba hannun jarin da za su ceto Barcelona daga mashasharar rashin kuɗi da take ta fama da shi. Sai kuma labari na 11 inda za ku ji cewa Inigo Martinez na Barcelona ya dawo yin atisaye mara nauyi tare da abokan wasan shi na Barcelona a yau. La Liga kuma shine labarinmu na 13, inda za ku ji cewa La Liga da Barca suna tattaunawa domin yi wa Vitor Roque rijista. An rawaito cewa ba za a yi masa rijista ba yanzu, amma za a iya yi masa rijista a matsayin wanda ya zo a matsayin aro zuwa ƙarshen kakar wasanni ta bana. Hakan na zuwa ne sakamakon yadda Libero ta gaza ba da kuɗin yarjejeniya da suka kulla da Barca, inda tuni Barcelona ta ce ba za ta yarda da wannan katobara da Libero ta yi mata ba, domin haka za ta garzaya kotu domin ta biya ta diyya. A labari na 14, Xavi ya samu rauni jama'a, an hango shi yana ɗangashi a wajen ɗaukar horo yayin da yake tafiya. Zai iya gaza halartar wasan Las Palmas da Barcelona na jibi idan har abin ya ci tura. Wannan su ne manya-manyan labarai da suke zagaye a yanar gizo-gizo da kuma sauran gidajen jaridu na Barcelona. Fatanmu Allah ya ba mu nasara a wasanmu da za mu buga da Las Palmas mai mata kwab ɗaya yayin da muka ragargaje ta. Allah ya taimake mu, ya taimaki ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Mun gode masoya ƙungiyar ƙwallon ƙafa da Barcelona. Mu huta lafiya.